Barakatuhu. Wani bawan Allah ya aiko da takarda, yana buƙatar addu'a. Ya ce, da fatan malam ina bar addu'a a gare ka da sauran ɗalibai 'yan uwa bisa gurbin karatu da nake nema a jami'ar Islamiyya a garin Madina. Ya ce yana addu'a da shi da sauran 'yan uwa, Allah datar da su, Allah ji kan magabata, ya mai da malam gida lafiya. Ya ba da sadaka Alƙur'ani ɗan Madina kyakkyawa mai kyau, masha Allah, wa masallaci. Muna fatan albarkacin ƙur'anin da ka ba wa masallaci sadaka, Allah ya sa ƙur'ani ya cece ka, kuma Allah ya biya maka buƙatar ka, Allah ya sa ka cikin ɗaliban ilimi da za su ba musulunci gudunmuwa. Amma ka bi ƙa'ida, an ka turo an maka addu'a, ka bi ƙa'ida, ka tabbatar sharuɗan da suka shimfiɗa ka cika. In baka iya ba, ka nemi wanda ya iya ya koya maka, sai ka bi da addu'a da roƙon Allah, kuma insha Allah muna fatan za ka dace. Takarda ta gaba, wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Ya ce menene hukuncin wanda idan aka sayi kayansa a shagonsa yana da POS, sai ya ciri kuɗin kayan kuma ya ciri kuɗin cajin POS duka a ciki? Allah mai da malam gida lafiya. A inda aka ci gaba, ko a nan ma ana yi tun kafin wannan lokacin canjin kuɗi. Yanzu kamar ka je manya-manyan shaguna irin su Sato, Jifatu da sauran manya-manyan stores namu da muke da su a nan, daman tun asali mutum yakan je da PO, ya je da ATM card ɗinsa, ya gama sayayyarsa, sai ya ba da mai, sai ya ba da katinsa, su ciri kuɗinsu. Ana yi ko ba a yi? Suna ciran caji? Tayyib. To me yasa yanzu saboda an shigo da wannan matsala ta cashless ɗin nan, mai shago zai je ya karɓo POS yana ciran kuɗin customers, kuma yana daɗa yin wata sana'ar ta POS ɗin a cikin kuɗin mutane? Yanzu kamar ni ne ina da makaranta, wanda bai zai biya ni school fees cash ba, ko bai zai je banki cash ba, ina da POS, sai na ajiye a wajen akawunta ɗina, sai ya sa a zari kuɗi, shikenan a bashi kati. To yaya mutane za ku zo saboda rashin tsoron Allah kuna mu'amalantar mutane kamar masu shagon POS? Wato kamar zuwa kai ka canji kuɗin, kamar zuwa kai wajen mai POS ka canji kuɗi, ya baka kuɗi, sannan ka je kai wani abu. Shi fa wannan fa ba kuɗin ya baka ba, kayansa fa ka saya, ya ɗora maka riba a kai, sannan ya baka POS kuma ya maka cajin da mai shagon POS zai maka. Wannan zalunci ne, wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Maganar charges din shagonka ko makarantarka, charges da banki yake maka na POS, daman ai business ne kake, kana ajiye musu kuɗi ne ai, kana ajiyan kuɗi, kana karuwa, suna karuwa, da haka su ma za su caje. Kamar yadda idan ka je ka cira da ATM ɗinka, kamar yadda ka zauna kai transfer da kaza ɗinka, wannan tsakaninka ne da su ai. Ya za ka zo ka ci riba biyu? Ka ci ribar kuɗinka, kayanka da ka sayar masa, magi da sabulu da omo da shinkafa, sannan kuma ka zo ka daɗa cin riba a kansa da kuɗinsa da ka cire masa daga katinsa, saboda zalimi ne ka yi. Ku ji tsoron Allah. Mun sha faɗa, malamai sun sha faɗa, duk wannan abin da ana yi zamani lokaci ne zai wuce. In Allah ya so da bari dai a gama wannan harkar zaɓen, masu mulkin su shiga mulkin su. Daman sun yi mana alkawari, sun ce za su gyaggyara abubuwan nan. Za ku zo ku yi da na sani. Duk wanda ya rayu akan haram, ya ci kuɗin haram, kuka zalunci bayin Allah, wallahi sai kun yi da na sani. Duk wani abin zai zo ya wuce. Yanzu dai mun haƙuri, muna addu'a. Mu mun san cewa abin ba zai dawoma haka ba, ba za mu dawoma cikin wannan wahala ba, dan duk duniya ba inda ake wannan abin. Amma shugabannin da suka yi, muna kyautata musu zato, abin da suka yi da wata manufar da mu ba mu sani ba. To muna fatan Allah ya sa ƙasa ta amfana da wannan abun, Mu ma kuma mu samu sauƙi, amma ba ma buƙatar dawwaman wannan wahalar. Ka zo kana so ka sai tattasai da tumatir baka da 200, sai dai ka wuce ka haƙura. Ku kuma da kuka mai da wannan abun sana'a na cutar mutane, kuna ta karɓan kuɗin mutane, ku ta yi ku gani zai dawama. Sai lokacin ya zo ya ƙure, kowa ya samu kuɗinsa, yana hada-hadar kuɗinsa, baƙin ciki ya zo ishe ka, asara ta ta hawa kanka, Allah ya jarabe ka da wani mugun ciwo, duk ribar da ka cinye duka dai ka zubar da su a gurin likita, ko gobara ta zo ta same ka, ko wani masifa ya zo ya same ka. Ko ɗazu wani ɗan POS ya kira ni ya gaya, na ce ka bi a hankali, kana talakan ka miskini, kana ƙarƙashin gindin bishiya, kana samun na rufin asiri, kai ma yanzu kana cinikin kuɗi da kuɗi, tsohon kuɗi kaza, sabon kuɗi kaza, in kaza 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 ne. Ku ta yi, Allah bai zai ƙyale ku ba. Da haka ku tsaya ku ci halal, ku zauna lafiya, ku tausaya mutanen ku. Kuma a nan nake so ku gane, da yawa yawan mu da muke zagin shugabannin nan, muke cewa wane azzalimi, wane mugu ne, wallahi sai mun canja wane. Mu din fa da muke neman mu canja din, ba mu da kirki. Yanzu mu ya mu ne fa muke cin dunduniyar junanmu. Yanzu kuɗaɗen nan fa tsakanin gwamnati fa tana ta sakin kuɗin, duk da kuɗaɗen ba su isa ba, amma dai ana ta sakin kuɗin. Amma a tsakanin ma'aikata bankuna da masu POS da wasu wanda suke mu'amala kuɗi, a nan fa kuɗin suke makalewa. Yanzu kuɗi fa ake zuwa a sayi kuɗi, mutum sai ya je da kuɗinsa a bankinsa, sai ya je ya sayi sabon kuɗi tsakaninsa da manajan banki ko tsakaninsa da ma'aikaciyar banki ko ma'aikacin banki, ya bayar da naira miliyan 5, a bashi naira miliyan 4 da wajen ɗari kaza, kuma duk kuɗi iri ɗaya. Da haka shi in ya sayo wannan kuɗin, yadda suke yi kenan, kaga ya sayo kuɗi, kuɗi ne na Najeriya, neran Najeriya ce, itan ma dai aka ɗauka, wannan tsoho, wannan sabuwa, ko wannan tana cikin akawun, wannan tana cikin kaza. Da haka sai ya je isiyo ta, da haka shi ma in ya zo sai ya rinka sayar da ita, wanda annabi ya hana cinikin kuɗi da kuɗi. In zan baka cash ne kaza, idan kuma a ta transfer ne kaza, cinikin hikima ce ta cinikin kuɗi da kuɗi. Da haka ya je, in ba ku gane bayanin ba, kamar yanzu misalin yana son a bashi kuɗi 10,000 a banki sababbi. Ina maimaita muku cinikin kuɗi da kuɗi. Normally a da lokacin da wannan masifar bata shigo ba, ya kamata mutum ya ba da 10,000 a bashi nawa? 10,000. To amma yanzu daga bankin da zai je za a shirya masa, sai ya ce yana son miliyan 1, sai a ce to sai dai a baka naira 800,000 misali. Kaga ya kamata ya ba da miliyan 1 a bashi miliyan 1. To kaga kuɗi ya saya aiko irin wannan dai ta Najeriya da ita ce. Da aka sai aka ci riban nawa? 200 a kan shi. To ya sayo kuɗi, yanzu an bashi kash, to shi ma zai zo ya kasa. Da haka in za ka karɓi 10,000, zai sayar maka da 10,000, sai ya sayar maka ita 15,000 ko 13,000. Kaga cinikin kuɗi ne da kuɗi, wanda shine annabi ya haramta, ya ce riban riba ne. Da ku kyautata, ku yi ƙoƙari ku gyara. Kuma rayuwa akan haram ba inda za ta kai mutum illa bala'i da masifa. Wallahi hanyoyin da za ka shiga masifa suna nan da yawa. In kana ganin ka tara kuɗi ne saboda wannan, yanzu suna ta zirga-zirga. Akwai wanda yake hawa ya je Lagos ya nemo kuɗi, ya je bankin can ya nemo kuɗi, wani ya tafi kaza ya nemo kuɗi, ya je kaza ya nemo kaza, a je a haɗa baki da masu gidan mai da sauransu a nemo kuɗi. Ya zo ya tattara, sai ya zo yana ciniki, yana ciniki. Ka je ka sai sabuwar mota, ka sai sabon babur, kana nan watakila ka je ka yi fakin ɗin sai a sace shi. Ga zunubin da ka ci yana bin ka, ga kuma asara. Ko kuma Allah ya je ya jarabe ka da gobara, ko Allah ya jarabe ka da ɗanka ya ta ciwo, ko matarka ta wani ciwo. Cajin farko likita ya ce alhaji sai ka bar 77,830, ka ɗebo ciwon nan kuɗin kai a kai, ta ce ta sha maganin nan ko warkewa ba ta yi, ka canja asibiti a caje ka 153,450 su tafi. Ka ta zirga-zirga, kuɗin su ƙare, ba ta warke wataƙila ma ta mutu.
Masifa ta ishe ka. Da wani abun da yanzu ake a garin nan, shi ma ya kamata gwamnati ta sa ido. Masu gidan mai, sai mutum ya gama cin uban layi, ya kwana a gidan mai ko ya yini a gidan mai, yana zuwa sai mai gidan mai ya ce sai cash. Wallahi wannan zalunci ne, azzalumai, wallahi zalunci ne. Yaya gwamnati za ta riƙe kuɗin mutane ta ce a je a yi mu'amala da transfer, ku riƙe network, ku ƙi ku ba da network ɗin nan? Mutum ya ta wahala ya transfer sau biyar, sau shida, ya tura kuɗin sa ya sati guda bai sauka ba. Zalunci ne wannan. Sannan kuma gwamnati nan ita ta ce a je a yi transfer ɗin nan, an yadda a yi transfer, sai masu gidan mai ko ku je ku sai gidan man ku yi ba da transfer, ba cash kuka bayar ba, transfer kuka bayar. Sai talakawa sun bi layi, sai mutum ya zo gindin guri kawai sai a ce cash ake so, saboda an haɗa baki ana sayarwa 'yan POS kuɗin. Shi kuma mai gidan man bai sani ba, sai an gama kawai manaja sai ya tura mai ya mai transfer ɗin kuɗin. Idan ba network, a rufe gidan man, a ce ba network, mutane su zanga-zanga su ce gwamnati ta kawo musu network. Amma nan zalunci ne. Ina mutane za su samu kuɗin? Za ga wani gidan man, gidan mai ne mai araha, amma ba mutane, saboda me? Sai cash. Ka san me suke yi? Zuwa suke suna karɓan cash, suna karɓan cash. In sun karɓa sun tara miliyan kaza, sai kuma masu sayan kuɗi sai su zo siya. Billahi azimu ba za ku gama lafiya ba. Cuta ce wannan. Da haka muna kira ga waɗanda suke manajojin gidan mai, ku ji tsoron Allah akan wannan abin da kuke yi. Kuma manya-manyan dilolin gidajen mai, ku ba da dama ku samu dukkan hanyar da za ku karɓi kuɗin mutane mai sauƙi. Akwai hanyoyi, ko da mutum bai sa ATM card ɗinsa aka yi banki to banki ba, akwai hanyoyin karɓan kuɗin nan da za a tabbatar. Idan mutum ya zo ya ba da katinsa a ciri kuɗi a bashi, wannan duk duniya ana yi a ko'ina. Dan me za a zo ana ta azabtar da mutane a ce bara a sayar maka ba sai da cash? Kai da ka je za ka siyo man, cash ka bayar? Ba cash ka bayar ba. Ko kuma a yi amfani da wannan kuɗin cash ɗin sai a je a siyo wasu kayayyaki sun yi araha a ajiye, a azabtar da talakawa. Man 2,000 a mashin ɗinka, ba ka da shi, ba ka da 2,000 sai gagare ka. Wallahi wani ma'aikacin banki ya gaya mu, ya ce malam, wani ya zo wurinmu yana da kuɗi, yana ajiye kuɗi a wajenmu, yana da kuɗi ya kusa biliyan 1. Ya ce amma wallahi roƙonmu ya zo yana dan Allah mu bashi 20,000 cash. Yana da 'yan larurori a gida, kuɗin break ɗin yara, a kuɗin wane ne kaza, 'yan matsa, dole sai da kuɗi a aljihu malam. Malam haka aka ta buge-buge, ATM ya ci uban layi, ya zai yi? Haka aka yi ta make-make, da kyar aka sama masa wannan. Amma in saya zai yi, in zai ba da 550,000 ko 600, to za a iya ba shi sabuwar 500,000. Kuɗin fa da aka ce babu su, kuɗin da za ku yi keke da keke ne ku tura ATM card ɗinku ku ciro wannan kuɗin. Ba daidai ba ne. Yanzu mai shago yana da uzuri da ya kasa kaya ya ce ba zai karɓi transfer ba sai cash. Shi yana da uzuri, shi ƙaramin ɗan kasuwa ne, kuma wataƙila ana iya mai transfer ɗin bai je ba. Wataƙila wani ya mai transfer ɗin 5,000, ya ba shi kayan 5,000, bai sauka ba kwana 2, kwana 3. Kaga wannan yana da uzuri. Amma babban guri idan gidan mai, sai ku san yadda za ku nemi abin da za ku karɓi kuɗi, tunda kuma ba da cash ɗin ku karɓi kuɗin ba. Da yawa akwai gidajen man da ake wa mutane wannan rashin kirkin. Da haka muna fatan ku gyara, kuma 'yan uwanmu ne musulmi. Da haka sunan wannan abin da kuke yi zalunci. In mai gidan man ya sani, saƙo ya ishe masa, zalunci. In kuma mai gidan man bai sani ba, ya tura a bincika masa. Idan kun samu matsalar ko POS ɗinku ya lalace, rufe kan man. Ku ce jama'a, POS ɗinmu ya lalace, sai mun je banki an gyara mana. Ba ga hanyoyin samun kuɗin ana yi ta su Opay, su naira waye ake cewa menene menene, ban san sunansu ba. Money wace ce wace ce, duk ba ana yi ba, ana karɓan kuɗin ba. To gidan man ba sai ba. Amma mutum mai ƙaramin ƙarfi ya taho zai kai yarsa makaranta, ya bi uban layi da ɗan babur ɗinsa.
Kawai shikenan sai ya zo ya gama kuɗi layi, sai ya ce sai dai ba da cash. Ba daidai ba ne. Allah ya gyara mana halinmu, Allah ya kyautata mana. So dan Allah muna fatan cewa 'yan uwa su yi ƙoƙari su zama masu tausayin junansu. Wani ya rubuto min takarda cewa wai na ce a yi zanga-zanga a kawo network. Ita zanga-zanga ai a yaren gwamnati ai ba haram ba ce. Ai akwai zanga-zangar lumana ta neman hakki. Mu ne mu a addini mu ba a yin zanga-zanga. So ina muku magana ne da yaren ita gwamnati ko da yaren ita al'ummar. Dan mutane sun yi zanga-zanga sun ce ba network, a gyara musu network, ba su yi laifi ba. Ba ina nufin zanga-zangan kone-kone ba, ba ina nufin zanga-zangan zubar da jini ba. Ina fatan kuna fahimta. Kuma wannan yaren shine za su fi ganewa, ai shine za su fi fahimta. Da haka kar wani ya fahimci cewa na ce a zanga-zanga ko a je a kona wani ko a je a wani, ba shi ba ne, ba da awata bace kuma ba na kai. Amma yaya mutane za su yi su nuna rashin jituwa? Saboda wallahi ana cutuwa. Ko bari dai in daɗa fasa bakin nan ba ku gane ba. Yanzu a ƙasar nan wallahi malam akwai da yawan mutane ba sa iya yin transfer wallahi sai 3n dare. Don Allah wannan daidai ne? Su waye suke kula da network ɗin? Daidai ne? Ba daidai ba ne. Mutum ya ta tura kuɗi, ya ta tura kuɗi, matarsa za ta haihu yana so zai kai ta asibiti, ya ta tura kuɗi ya ki tafiya, ko kuma ya tafi a riƙe masa. Ya kuke so mu yi ne? Bayi ne mu? Sai ƙarfe 3, wallahi sai ƙarfe 3, ƙarfe 4 an kwanta bacci an samu sauƙi. Wannan wace irin ƙasa ce wannan? Yaya za a zo a ɗauko abin da ba a shirya ba? Ta haka a sauƙaƙa mana, ba laifi ba ne mun faɗi damuwar mu a yi. Ta haka muna kira a sauƙaƙa mana, a yalwata mana. Tunda an riƙe kuɗin an ce ga yadda za a yi, to mun zo mu yi transfer ɗin, a ba mu dama mu yi. Amma ka yi ta ko yanzu nan kafin na zo wallahi akwai wanda zan tura mar kuɗi, na tura tun ina hanya, tun daga gida Gadon Ƙaya har zuwa ina ta turawa. Na ce kai na fa gaji da turawa, kasu je su yashe ni. Ai a cikin zafi na zo, shi yasa ka ga na yi wannan wa'azin. Ni ma na an taba ni ne shi. Kuma yau zan rufe karatun nan, bai kamata ban yi bayanin nan ba. Kuma abin da na faɗa ba haka ba ne? Na'am? To gashi wani ya ce yanzu yanzu ya yi sau biyu an kwashe masa. Sai mun shiru? Ku gaya musu cewa baya yi su sani. Yaya banki ta riƙe maka kuɗi, ta riƙe maka kuɗi, ta ƙi ta baka cash, ta ce ka yi transfer, kuma transfer yaƙi, kuma kai shiru? Zulm. Wallahi zalunci ne wannan, zalunci ne. Allah kare mu. Wai mai hukuncin wanda ya sai abu ₦5 ya sai ₦10? Halal ne. Ai shari'a bata kayyade maka riba da zaka ci ba. Misalin ka sai roba ₦20 ka sai ta 30 ko 25, wannan ba laifi ba ne. Wata kuma ya danganta ga irin yadda yanayin kasuwar ta zo maka. Amma dai manzo Allah ce inna Allah yuhibbu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, wa samhan idza iqtada. Allah yana son bawa mai sauƙi idan zai siya ko zai siyar. To ku rinka sauƙaƙa wa ƴan uwanku. Wannan ya ce ina wa malam fatan alkhairi da ƴan uwa baki ɗaya. Ina neman addu'a bisa wani mutum, wata mace ce ta turo, wani mutum ne suka bashi amanar filayen gidansu. To kuma ta ce yanzu mijinta ya mutu, to yana ƙoƙarin ya ga ya cinye mata wannan filaye, kuma za ta sayar da su ne ta yi auren 'ya'yanta 'yan mata. Ya Allah, kar ka ba shi dama ya cinye mata filayenta. Ya Allah, in yana da mugun nufi, Allah, Allah ka mayar masa kansa. Wannan baiwar Allah da take da wuri da za ta aurar da 'ya'yanta, Allah ka kwato mata hakinta. Ina baki shawara, yanzu ba a ƙauyanci. Shi wannan mutumin in kin tabbatar zai cinye miki haƙƙi, maza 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 je ki nemi wani lauya ku daidaita da shi, ki karɓi hakkinki ta hanyar lumana.
Ya bayar, in bai bayar ba ku tafi kotu. Kuma ki haɗo duk danginki da 'yan uwanki, ke mace ce, ku rubdugo a kan shi, komin girmansa kuma komin matsayinsa. Kar ku bari ya cinye muku filayenku sai inda ƙarfinku ya ƙare. Kar ku bar azzalimi ya zalunce ku. Da haka mu dai yanzu a nan masallaci mun yi miki addu'a, saura motsi, to sai kin yi motsi kuma. Dan ba ƙaramin aikin mutane ba ne a wannan zamanin in sun samu dama su cinye miki filin. Da haka ki yi da gaske, kar ki zo ki bar 'ya'yan marayunki a cikin wahala. Yanzu in kin zo aurar da wannan yaran 'yan mata, za ki sha wahala kafin ki samu kuɗin gado da katifa wallahi. Da haka ki je ki nemi hakkin ubansu ki sayar, asirin ku a rufe, ki musu aure da mutuncinsu. Amma wani yana raye ya zo ya cinye muku, a ki san duk yanda za ki karɓo kayanki. Allah kuma ya taimake ki. Ki kama azumi da sallah da roƙon Allah. Yanzu za a shiga Ramadan, i ta zabga shi da daddare cikin tahajjudi da sallah. Da kansa zai zo ya ce, "Hajiya, ga takaddunku." Wani ya ce, "Allah mai da malam gida lafiya." Wai mai azumin nafila sai manta ya ci abinci ko ya sha ruwa. Allah ne ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ka ɗora kawai. Allah ya taimake ka. Manzo Allah ya ce, "Fa inna ma at'amahu Allahu wa saqah." Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. A wani ya aiko ₦200 sadaka wa masallaci, ya ce yana neman addu'a da 'yan uwa akan harkokin kasuwancin su, suna so su faranta wa 'yan uwansu musulmi da wannan azumi na Ramadana, amma kasuwa ta tsaya ba ciniki saboda babu kuɗi a hannun mutane. Gaskiya ne, 'yan kasuwa kan yanzu ya kamata ku musu jaje. Yanzu ka je kasuwa haka za ga kamar makabarta, ba kowa, saboda ba kuɗi a hannun mutane. Mutane sun saba su ɗan zubo 'yan kuɗaɗen su sai a yi hada-hada. Babu ciniki, wannan tabbas babu ciniki. Da haka muna fatan 'yan kasuwanmu Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya daɗa buɗa musu. Allah ya sa wannan hali da ake ciki kuɗi su yalwata a hannun mutane, kasuwa ta buɗe, hada-hadan buƙatu su buɗe, musamman albarkacin watan Ramadana. Don Allah shugabannin ƙasar nan, in an gama zaɓen gwamnonin nan, don Allah, don Allah ku sarara mana mu yi azumi, don Allah mu sai kayan buɗe baki, mu ci abin da za mu yi sahur da mu yi azumi cikin walwala. Don Allah, don Allah shugabanni, kar ku bar mu cikin wannan matsi da azumin nan. Idan ku kuna da hali, kuna da iko, kuna da yalwa, akwai talakawa, akwai miskinai, akwai mabukata, akwai wanda rayuwarsu ba zai yi ba, dole sai sun samu waɗannan 'yan abubuwan a cikin aljihunsu ba. Kar ku bar mu mai azumi mu yi muku addu'a mara daɗi wallahi. Ku sassauta mana, a saki kuɗaɗen nan. Masu ɓoye kuɗi, masu cinikin kuɗi, 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku saki kuɗi su shiga kasuwa, kuɗi su juya fa a hannun mutane. Gwamnatoci da kuke da daman sakin kuɗi a bankuna, ku sake wa bankuna kuɗaɗe, a ba wa mutane kuɗaɗe, don Allah mu samu mu yi azumi cikin yalwa. Kar ku bar mu haka. Kuma duk wani shugaban da ya zo ya mana ƙarya kafin ya hau ya ce zai warware abin nan, kuma ya hau muka ga baka warware ba, to ba ka sake komawa ba shekara ta huɗu mai zuwa. Ko ba ka ba ne ba? Ku rubuta ku ajiye. Duk wanda ya je yawon kamfen ya ce in mun hau za mu gyara muku, to muna jira. In ka ci to, in baka ci ba muna taya ka jaje, baka ci ba Allah ya yi maka gaba. Amma in ka ci muna jiran alƙawarin mu, lalle a sauƙaƙa mana, a gina ƙasa kuma a sauƙaƙa wa talaka. Haka za a yi. Amma wannan yanayi bai da daɗi wallahi. Kasuwanni sun lalace, jari mutane sun cinye jarinsu, ba a ciniki. Wani mai shagon provision ya ce mu, "Malam, wallahi da a sati dai ina sayar da buhun shuga guda 10, kuma aunawa nake, in auna a kulla, in auna a kunna. Malam, ba ni shiga na ₦50, malam, ba ni shiga na 100, malam, kullo mun shiga na 150, malam, auna mun kwano ɗaya, kwano biyu." Ya ce, "Wallahi malam, yanzu idan na ajiye buhu ɗaya sai ya kusa wata guda bai ƙare ba." Ya ce, "Malam, yanzu abin da na fahimta, in ka ga mutum ya je shago, abin da ya zama mai larura ba yanda zai yi shine ke zuwa ya saya. Wasu sun haƙura ma da shan shayi, wani ya haƙura da shan abu mai siga, akwai abubuwa da yawa da an haƙura da su." Ya ce, "Da in na buɗe crate ɗin ƙwai, kafin nan an aiko an fasa wa yara za su je naziri, an fasa musu ƙwaya biyu." Rayuwa ce ta talauci fa muke yi.
Yaranka za su je naziri, an sai kwai ƙwaya huɗu, ƙwaya biyu, an ɗan fasa musu. Yanzu baka da kuɗin da za su sai ƙwaya biyu, ƙwaya huɗu. Za a sai wa yara biskit, hatta cinikin biskit da ake na ƙananan yara. Yaro ya dame ka da kuka, ba shi ₦20, 200 ya je shago ya sayo biskit. Yanzu baya yiwa. Yanzu dan Allah haka za ku bar mu cikin matsi? Ai ba mu kai ba, ƙarfin mu bai kai mu wannan rayuwar ba. Da haka don Allah a gyara. So 'yan kasuwa tabbas ba a ciniki, masu kasuwar shanu ba ciniki, kasuwar dabbobi ba ciniki, kasuwar kayan kwali ba ciniki, kasuwar kaza ba ciniki. Idan abin ya daɗe ya daɗe yayi yawa fa sata za a fara yi. To babu kuɗi hannun mutane, sai kaga sata ta fara yawa, ƙwace ya fara yawa. Da haka don Allah a sauƙaƙa, don kasuwan nan ita ce inganta rayuwarmu. Idan 'yan kasuwanmu suka fara kukan babu babu babu, akwai damuwa fa. Mutum ya zo ya kasa shagonsa bai yi cinikin kaza. Wani ya ce yana yin a rana yakan yi miliyan 5 a cikin waɗannan kasuwannin nan, shago ɗaya ne wallahi. Ya ce wallahi malam nakan yi miliyan 5. Wasu sun zo baki daga Kamaru, wasu sun zo daga Chadi, wasu to ɗan Najeriya ma ina samu naira da zai sai kaya. Yanzu ɗan Kamaru ina yake da ATM ɗin da za a yi mai transfer, ina yake da ita? Ɗan Nijar da zai zo daga Nijar ya sayi kaya, mai zuwa da sefa ya canja da waye da sauransu, ina yake da wani katin da zai wata transfer? In kuma cash yake so, ina zai samu cash ɗin da zai siya? Kaga shi kansa wannan ta wani ɓangaren fa zai karya tattalin arzikin ƙasan. Dole sai fa an ƙara tunani fa. Ya ce wallahi tallahi malam akwai ranar da na zo gaba ki dai abin da na yi 7,000. Mai miliyan 5 ya yi 7,000. Akwai wanda ya ce yana da kayan sama da miliyan 50 a shagonsa, 1,000 ya yi a wata rana. Ga yaran shago, ga kuɗin motarsu. Wani wallahi duk wannan na gaya muku wai ba tarihi ba, baka da baka ne 'yan kasuwa ne suke gaya mana. Wani cewa ni malam cewa yana ne wa yaran ma kowa ya zaman sa a gida, saboda ba da kuɗin motar da zan baku, ba da abincin da zan baku, ku yi zaman ku. In al'amura sun baki sun fara shigowa, to akwai wanda fa shi kasuwancinsa gaba ɗaya baki ne, ba wai 'yan gari ba ne, baki ne suke zuwa. To bakin ma ko kuɗin mota ba su da shi. Wani yana so ya shigo Kano, ya ce wallahi yau sati na wajen 5 na kasa samun kuɗin da zan hau mota ma in zo. Direbobi sun ce ba za su karɓi transfer ba sai cash, saboda su ma in sun je gidan mai sai a ce sai cash. Ka duba yadda aka kassara mutane ba. Allah sauƙi. Muna fatan a gyara manya-manyan shaguna wanda sun riga sun saba na manya-manyan mutane masu yan boko, masu kuɗi, masu yawo, dama ba sa yawo da yan kuɗaɗe a su wannan noman suna rayuwarsu. Amma talakawa miskinai waɗanda suke majoratin mutane suna cikin matsi da wahala, suna cikin kunci. Za ka ga a layi fa sai ka ga da mai ƙosai wajen guda 20, mai doya, mai ƙosai da safe, wannan tana cincin, wannan tana kaza. Wallahi yanzu za ka ga sai ka yi dogon tafiya sai ga can wata ita ma sai ka ga a gefe ta sa account number ɗin ɗanta. Ƙosai fa na ₦100 in za ka saya sai a ce ga account number tura, ana jiran sai yayi, sai an ga alert. Haba ustaz, yanzu wannan mata da mazajen suka mutu suke sai da ƙosai ba a kasara su ba. Almajirai da za a ɗan ba su sadakar ƙosai ko wani abu sauransu babu. To kai ma kana neman na 200 da zaka ci ya gagara. Yau ɗin nan wani profesa yake faɗa, profesa ne ce abin mamaki, ya ce wani abu ne ni kaina sai da ya ban dariya. Ya ce wallahi 200 ce nake da ita, naira 200, 200, wannan ɗan zaro ta hankali dan. Ya ce 200, ya ce wallahi malam da na dawo gida ina lallaɓa ta, na cire hulata sai na sa ta a ciki. Washe gari bai bata aljihu don kada matarsa ma ta ɗauka. Ya ce washe gari da na zo sai na ga ban ga 200 nan ba. Ya ce to ni a aljihuna na sa ta? A ina na sa ta? Ya ce sai da na karaɗe ɗakin nan gaba ɗaya ina neman 200 ɗin nan. Ya ce yanzu ni ne zan zo ina neman 200 ni? Ya ce saboda washe gari yara za su ce za su tafi kuɗin break, kuɗin kaza, na tanade su saboda ban so yaro na ya zo ya tambaye ni in ce babu. Yayi ta dubawa sai da bincika, ashe matarsa ce za ta je a tura kuɗin markaɗe.
Markaɗe. Yanzu mai injin markaɗe shi ma sai an je da katin ATM a biya shi? Haba Ustaz. Babban mutum fa. To ni ma wannan 200 ka ganta? Wallahi ko zan kwanta bacci, wallahi ka ji na ma rantsuwa sai na kula da ita. Da kuɗi na ina sa su a jihun gefe, yanzu a nan nake sa su, a nan. A nan da na yi abu nan, kuma yanzu sai na yi yawo da 5,000, sai na yi kusan sati 2 ina yawo da 5,000 ina duba ta. To da yaya na same ta? Ai ba zan yi garaje ba. To ai gaskiya ne, ka san an gwanda mu muku bayani cewa ana jin jiki. Wasu ba sa so, amma wallahi sai mun faɗa. Yawwa, gwanda ku gyara mana kafin mu fara Allah ya isa. Tambaya ta ƙarshe malam, muna maka fatan alkhairi da addu'a Allah ya saka da alkhairi. Wannan fa 200 fa tawa ce, ba ta taimakon masallaci ba ne, kar ku ce yawa tawa ce. Yawa tawa ce, kar wani ya ce daga takardar nan fa ya soce. Wannan ce yana farin cikin sanar da mu da ɗalibai gaba ɗaya Allah ya ba shi haihuwa, ya samu ɗa namiji, ya sa masa suna Muhammad. Allahu akbar. Allah ya sa ya gaji annabi Muhammad. Ya ce yana roƙon 'yan uwa su taimaka da addu'a da wannan farin ciki da Allah ya bashi, Allah ya raya masa wannan ɗa kuma ya sa ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ɗauko ya 500 ɗinsa, ita ma ga ta nan sabuwar yayi ya haɗa. Malam ga ta nan sadaka saboda Allah ga masallaci. Wannan su ne iya takardun da suka zo gabana. Muna fatan Allah ya sa mana albarka a rayuwa, Allah kuma ya ba mu nasara, ya ba mu dacewa. Abin da yake fuskantar mu na azumi, Allah Ubangiji ya sa mana albarka, ya sa muna da nisan kwana da mu za a yi. Ya Allah, duk wani abu mai wahala a cikin wannan azumi ka sauƙaƙa mana, haɗa da zafin rana, haɗa da ƙuncin aljihu, haɗa da abin da za mu ci da abin da za mu sha, haɗa da sauƙin ibada, muna fatan ka sauƙaƙa mana. Kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, Allah ya sa za mu yi azumin nan cif cif da taimakon Allah. Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu. Kuma muna fatan Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa. Da abin da yake na tashin hankali ne Allah ya raba mu da shi, da abin da yake na rikici ne Allah ya kare mu da shi. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu ya tsoratar da mu, Allah shi ka tsoratar da shi. Duk wanda yake nufin mu da wani sharri, ya Allah ka mayar masa kansa. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da alkhairi, Allah ka taimake shi ya ba mu wani alkhairi. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu arziki, ka zaunar da mu lafiya. Wannan zaɓe da za a yi a sati mai zuwa insha Allah na gwamnoni da 'yan majalisu na jihohi, ya Allah duk ƙasar nan gabaki ɗaya Allah ka sa a yi lafiya a kuma gama lafiya. In ma akwai wanda yake nufin ya tada hankali, Allah kakka ba shi iko. Ya Allah ka tausaya mana, ka ji kanmu, Allah ka tsare mana jininmu, Allah ka tsare mana dukiyoyinmu, Allah ka tsare mana garurrukanmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu. Kuma mutane kowa ya fita kwansa da kwarkwata, ku je ku zaɓi abin da kuka ga ya dace da ku kuke so kuma kuka yarda da shi. Muna fatan Allah ya ba ku nasara, Allah kuma ya mana zaɓi daga gare shi ba daga gare mu ba. Allah ya mana zaɓi daga gare shi ba daga gare mu ba. Ubangiji Allah ya yalwata mana rayuwar mu, kada ya kuntata mana, ya ba mu lafiya, kar ya ba mu cikin cututtuka. Allah Ubangiji ya ba mu arziki, kar ya bar mu cikin talauci. Allah ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan magabatanmu. Allah kuma ya yafe mana. Wannan masallaci namu Allah ka sa masa albarka, waɗanda suke gudanar da shi Allah ka sa musu albarka. Wannan unguwa ta Sabuwar Gandu Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah kuma ka yaye dukkan fitintinu, Allah ka yada dukkan alkhairai, Allah ka saukan mana da albarkatu, Allah ka taimaki 'yan kasuwanmu, ka taimaki ma'aikatanmu na gwamnati, sababbin shugabanni da aka zaba Allah ka yi riko da hannunsu, wanda za a zaba su ma Allah ka yi riko da hannunsu. Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya, ka tsare mana addinin mu, ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana kimar mu. Ya Allah ka ba mu nisan kwana da za mu bauta maka, ka ba mu lafiya da za mu bauta maka. Wanda yake da ciwo ko larura a cikin mu Allah ka yaye masa. Ya Allah, wanda yake cikin talauci Allah ka yaye masa, wanda yake cikin buƙata Allah ka biya masa. Ya Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka sa mu cika da imani. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا.
واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم اغفر لنا جميعا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.